Asad, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Asad, littafi na 16. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sun raka ta suna dawowa ne Iman ta ji kawai dai gara ta amsa wayar ba tare da wani shakka ba. Ta ciro wayarta daga ta ɗaga. Ya ce, "Iman, ina kika je da yamman nan? Ni fa bana son yawan fitan ke fa. Ki ƙaraso, ai gani na a cikin mota na ganki ke da wata. Wace ce wannan ɗin?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Asad, wanda ya samu rubutu daga Safina Borno, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. A madadin karatuna na ce na ba ma 'yan Borno kai har da ma 'yan Yobe, musamman ma mutanen Damaturu, Potiskum da kuma waɗannan masu ƙorafi na mutane bakwai ne fa a cikin garinsu, amma wai wai sun fi miliyan 10. Ku ji fa, dan Allah dan Annabi, garinsu yana nan kamun ka kai Damaturun nan. Wai wai me ma sunan garin ma? Na manta sunan garin, amma in na tuna zan sanar da ku. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Ta ce, "Kanwar daɗi na ce." Ya ce, "Ok, to ki ƙara so mana Iman, yau kwana nawa ma ban ganki ba." Katse wayar ta yi ta kalli Niƙat ta ce, "Sister, bari mu ɗan gaisa da cousin ɗin ƙawata." Niƙat tana murmushi ta ce, "Iman, saurayi kika yi? Saurayinki ne ko?" Iman wacce kanta ke ƙasa ta ce, "No, kawai cousin ɗin wata friend ɗina ce." Ita dai Niƙat murmushi ta kama yi sannan ta ce, "To Iman, idan ba he is your ex, so what? Aikin dai kin kai aure tunda ma you are 16 years ko?" Iman dai bata ce komai ba har ma suka karasa inda Asad ɗin ya faka motarsa. Fitowa yana ta tashin kamshi, ya wani jingine a jikin motar tasa. Kallon Niƙa yayi yana wani murmushinsa mai kyau ya ce, "Barka da yamma 'yan mata." Murmushi ita ma ta yi sannan ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya su mama?" Cikin sakin fuska ta amsa da suna lafiya. Kallonsa ya maida kan Iman, murya can ƙasa ta ce, "How are you?" Ya ce, "Fine." Niƙat kallon su ta yi ta yi murmushi, cikin zuciyarta kuwa cewa ta yi, "Wow, sun ba da sun bala'in dacewa wallahi." Kafin ta ce, "Mimi, bara da in shiga gida su ƙawata." Daga haka ma ta wuce ta bar su a wajen ta shiga gidan su ƙawanta. Asad cikin muryarsa mai daɗin saurara ya ce, "So kike mu tsaya haka nan akan hanya ko? Ki shigo mota za mu yi magana." Daga haka ya juya ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga. Kallon ta yi sannan ya ce, "Iman, me yasa ma ba kya son in je wajen iyayenki in gabatar musu da kaina? Kin san Hausawa sun ce da zafi zafi fa ake dokan ƙarfe ko?" Ita kam Iman kanta yana ƙasa tana wasa da zoben hannunta, bata ce masa komai ba. Asad wani ɗan ƙaramin box ya ciro daga cikin aljihunsa ya buɗe, ya ciro agogon zinari ya kama hannuwanta ya sa mata. Saurin ɗagowa ta yi ta buɗe baki da nufin yin magana, kawai Asad ya wani matsa tamkar ma zai shige cikin jikinta. Kafin nan ta ce wani abu tuni ma ya haɗe bakinsa waje ɗaya ma ya shiga kissing ɗin ta ta ko'ina. Iman hawaye ta fara yi don ita wallahi ba ta son haka. Jin yadda hawayenta ke ɗiga saman fuskarsa ya sa ma ya ƙyale ta, shi kansa ji yayi kunya ta rufe shi. Dan ma ba da sarran shakan ta faru ba, kawai ganin arhan bakinta da kuma kyakkyawan labbanta sai kawai ya ji gara kawai ya kama su yake sha. Kullum cikin dauriya yake duk sanda ma zai zauna kusa da Iman. Allah kaɗai ya san abin da yake ji game da yarinyar, ji yake tamkar ma ya kasance ya ma fara abun. Cikin faɗa ta ce, "Ka buɗe min mota zan tafi, tunda dai abin da kake da niyan aikata min kenan." Fashewa ta yi da wani irin kuka. Cikin tausasa murya ya ce, "I'm very sorry Iman, wallahi ba na yi haka ba ne don in disgracing ɗinki. Zuciyata ce ta kasa daurewa hakan. Please Iman, pardon. I did not mean to hurt you. Please forgive me, please. Please open the door, let me go. Na haɗa ka da darajar iyayenka, ka buɗe min ƙofa." Asad jin hakan ya sa ya buɗe mata motar. Goge hawayen fuskar ta yi, daga haka ta nufi gidan da Niƙa ta shiga ɗin nan. Asad ji yayi gaba ɗaya duniya ta yi mishi zafi, har haushin kansa ya soma ji a yau ɗin. Haka ya kifa kansa akan steering mota ya faɗa duniyar tunani. Tun daga wannan rana Iman bata sake ɗaukan kiran Asad ba. Duk da cewa ita kanta hakan da ta yi duk wani iri take jin kanta, saboda duk da ƙarancin shekarunta ta san cewa tana son Asad ɗin, don ta gama ma yadda da zuciyarta tana son shi, so kuma na tsanani. Idan ya kira san ba ta ɗauka, haka ma idan ya yi mata text ba ta buɗewa. Sai dai kan ta shiga toilet Ta yi kukanta da ita kanta ba san dalilin da yasa take wannan kuka ba. Baba Larai da kanta ta tambayi Iman ko da akwai wani abun da ke damunta, amma ta ce mata babu komai saboda duk yanayinta ya nuna cewa tana cikin damuwa. Yau ne Khalil ya zo Kano. Rashid Khan sai farin ciki yake yadda ma ya samu suka shirya shi da baban ɗan nashi, dan shi da babban ɗan nashi, dan koda Khalil ɗin ma ya iso cewa yayi babu inda zai je zai ɗauko shi. Shi da kanshi ma zai je, dan a yanzu yake so ya bashi kulawar da bai bashi can a baya ba, shi da mahaifiyar tasa da kuma ƙanwar su Najma. Duk ƙannin nasa suna zaune a falo da kowa na gidan, kasancewar ta yau ɗin nan ta kama weekend. Tare da mahaifin nasa suka shiga falo, ƙannin nasa gaba ɗaya with respect suka shiga gaishe shi. Saddam hannu ya bashi suka yi musaba, sai Abdul da ya dawo kusa da shi yana faɗin, "Barka da dawowa, babban yaya." Khalil murmushi kawai ya yi mishi, sannan ya duka ya gaida amminsa. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce, "Ammi, ban ga Mimi ba, ko tana barci ne?" Baba Larai ta ce, "Ina jin kamar ma ba ta jin daɗi ne, don ma ba barci take ba. Amma ina tunanin cewa ba ta jin daɗi." Ba su rufe baki ba Iman ta ƙaraso falo, sai dai idanuwanta sun kaɗa sun yi jajur kamar ma bata da lafiya. Ga dukkanin alama ma kuka ta gama yi. Sadam tun da ya hango ta kamar ma babu lafiya, ji ya duk ya biya samu nemi natsuwarsa ya rasa, don ma baya son ya ganta a yanayin rashin lafiya. Ya tsani Iman ɗinsa ta yi ciwo, ya tsani Iman ɗinsa ta yi laulayi. Falon ta ƙaraso ta duka ta gaida Abba, mahaifin Khalil, kafin nan ta isa gun Khalil ɗin with respect ta ce, "Barka da dawowa, Dad." Amsa mata yi ta koma gefe ta zauna. Abba ne ya miƙe ce, "To bari zan je in dawo, ana jira na." Daga haka ya miƙe. Abdul ma fita yayi dan akwai inda za su ce. Falo ya rage daga Khalil sai Saddam da Ammi, sai kuma ƙanninsu matan da kuma ma Baba Larai. Iman wacce cikinta ya fara mata ciwo gadan-gadan, gaba ɗaya idanuwanta ya ciko da hawaye. Hakan ya sa ta miƙe da wuri tana riƙe da cikin ta fara tafiya za ta shiga ɗaki. Ammi ta ce, "Mimi, are you alright?" Cikin murya irin wanda yake shirin yin kuka ta ce, "Ammi, ciki na ke min ciwo." Daga haka ta miƙe ta wuce ɗakin nasu. Haihuwa ta yi kan bed ta fara kuka. Wasa-wasa dai ciwo ya ƙi ci ya ƙi dainawa, sai gaba yake yi. Iman juyi ta shiga yi tana murƙususu kan gado don ji take kamar maranta ne zai fita. Ammi ce ta miƙe ta shiga ɗakin, yadda ta ga Iman ɗin sosai hankalinta ya tashi. Hakan ya sa ta dawo falo, Khalil ne da Sadam zaune, kowa yana abun gabansa dan ƙanin nasu sun wuce nasu ɗakin. Ita kuma Baba Larai tana kicin. Sadam ganin fitowar Ammi ya ce, Is she okay?" Ammi ta ce, "No, ciwon ciki take tun ɗazun. So ina son aiki direba ya karɓa mata magani." Khalil kam saurin miƙewa yana amsa waya. Ammi ta ce, "No, ciwon ciki take tun ɗazun, so ina so in aiki direba ya karɓa mata magani." Khalil kam saurin miƙewa yana amsa waya. Sadam ya bi ta da kallo ya ce, "But Ammi, asibiti zai fi ai." Ammi ta dawo ta ce, "Au, ai na mance, you are also a doctor. Kai mata maganin abun ko? In ya so ka dai mata abun da ya kamata, sai a je amso mata magani." Sadam ya ce, "Ban san ma wani irin ciwo ke damunta bane, ban san wani irin ciwon ciki bane." Ammi ta ce, "To mu je mana ka tambaye ta." Tashi ya bi bayan Ammi zuwa ɗakin nasu, kuka Iman ɗin ke yi sosai saman gado. Ammi na shigowa ta ƙara sautin kukan nata tana cewa, "Ammi, it is paining me, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi." Hankalin Ammin ya fara tashi sosai, ta ce, "To ko dai mu tafi asibiti." Ƙarasowa ɗakin Sadam ɗin yayi daidai kuma wannan lokacin Khalil ma ya shigo ɗakin. Duk su biyun suna kallon Iman wacce take ta faman kuka. Ammi ta ce, "Kawai ki bari mu tafi asibiti. Sannan let me get my veil." Bayan ma ta juya da nufin ma ɗauko gyalen nata. Ta ga Khalil shi matse, bata ce komai ba ta fice daga ɗakin. A hankali ganin tana toshe bakinta tana shirin yin amai, Khalil ya isa bakin bed ɗin ya ɗago ta kamar ma baby ya nufi toilet da ke ɗakin da ita. Sadam kallon kan bedsheet ɗin yayi ya ga yadda ya ɓaci da jini. Ficewa ya daga ɗakin ranshi yana ƙuna ganin yadda Khalil ɗin ya rungumo Iman ya kai toilet. Ko da suka shiga toilet ɗin, kafin ya ajiye ta ta gama kwarara mishi amai a jikinsa, ko ta ina ta ɓata masa jiki da amai. Sai da mata gama ya gyara toilet ɗin ya taimaka mata. Bayan ya gyara toilet ɗin ne ya ɗago kai jikinta ya bi da kallo wanda ta gama staining. Ita ma ganin yadda ma yake bin jikin nata da kallo yasa ta shiga bin jikin nata da kallo. Muryarsa ta jiyo yana cewa, "Cutie, you are staining. Is this your first time or kin taɓa yi?" Iman wacce ma gaba ɗaya kunyar daɗin nata ya gama rufe ta. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannuwanta. Ganin tana jin kunyarsa ne ya sa Khalil ɗin ya fice daga toilet ɗin ya turo mata ƙofar bayin ɗin.
Yana fita Amin tana shigowa ɗakin, idanuwanta ne suka sauka a saman bed ɗin. Hakan ya tabbatar mata da cewa abin da ke damun Iman ɗin kenan. Zare bedsheet ɗin ta yi ta sauya wani. Daga nan ne ta fita ɗakin ta dawo da pad. Bayan Iman ta fito daga toilet ɗin ne ta miƙa mata. Iman tun daga wannan ranar bata yadda ta haɗu da dad ɗin nata ko Sadam ba, don ma ba ƙaramin kunyar su take ji ba. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, babu dama sun faru. Abubuwa da dama suka faru kuwa, har da ma bikin Najma da ya rage ma saura sati 2 kacal. Iman kuwa a yanzu sun shirya da Asad don wata sabuwar shafin soyayya suka buɗe. Sai dai kan san ma baya yadda su haɗu, don da zaran yayi arba da Iman to a ranar duk ɗinsa a miƙe za ta kwana ba ta ko rankwafawa. Ko a wayan ma ya ji voice ɗinta to fa sai ya rage zafi da jikin abun nan da yake yi. Yau tun safe ya tashi da wani mugun bukatuwa, don yanzu a halin da yake ciki shi kaɗai ya san mama yake ji, domin yana ji ne kawai dole fa sai ya yi. Miƙewa ya daga kwanciyar da yake, ya rage kayan jikinsa ya faɗa toilet ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Sai dai kan ko da ya dawo wanka a bar tasa ma tana nan a miƙe ta ƙi kwanciya, don ita ma kaɗai take ta bouncing har ma tana dripping. Jin yadda take wani zuwu kamar ma za ta tsinke, da sauri Asad ɗin ya kai hannuwansa kai ya shiga shafa ta. Ganin abun ba na ba sauƙi, ai kuwa ya duka ya shiga gurzawa a jikin abun nan. Murzawa yake da iyakacin ƙarfinsa, ji yake kamar ransa zai fita, amma hakan bai sa ya daina ba. Kafin ka ce mai wajen ya fara jini, ga fatar saman nan duk ta bi ta gama kwailewa. Asad wani irin kuka yake yana abu ɗaya. Daga ƙarshe dai ya faɗi kamar magawa saboda wani irin jiri da ya kwashe shi. Ko da ya miƙe ƙoƙari ya tashi, ƙoƙarin ya tashi gaba ɗaya kasawa ya, sai da ma ya kusan awa a wajen. Wayarsa ma ya zaro ya kira nambar Iman, bugu biyu ta ɗaga. A Jidde yanzu kusan zamanta ma ya koma can ƙasar, duk inda ƙasar UK, don tunda Asad ɗin ya mata cin mutunci ta koma UK. Sai dai har yanzu ba wai ta cire rai ba ne da Asad ɗin, a'a, tana buƙatar Asad kuma ba za ta taɓa haƙura da Asad ba. Stephen ne ya ajiye ta a gidansa, haka suke rayuwarsu tamkar karnuka. Yau ta kama ranar Sunday, Stephen ya gama shirinsa zai wuce makaranta. Ok, zai wuce church. Da sauri Jidda ta kamo hannuwansa ta ce, tunda dai church zaka je mu je, ni ma ka san ba wai na damu da yin sallah ba ne, dan sai in yi shekara ma ban yi ba. So kaga gara ma in koma Christian kawai ko? Daga haka suka fita. A Jidda tana makale a jikinsa, daga ita sai yar siket wanda ma ko cinyoyi bai rufe mata ba. Iman suna tsaka da waya ita da Asad, sai ga Khalil ɗin ya shigo cikin ɗakin har da hannayensa ya harɗe. Yana wurga mata da wani irin mugun kallo. Jijiyoyin kanshi duk sun bi sun gama firfitowa. Iman kan ta gama tsorata don ita bata san ma zai shigo ba. Sake wayar ta yi daga kunninta ta faɗi ƙasa. A hankali ya tako bakin gado, bai yi magana ba, kawai ya miƙa mata hannu alamar ta miƙa mishi wayar. Jikinta yana bari ta miƙa mishi, cikin rawar murya ta ce, "I'm sorry dad, wallahi ba zan sake ba. Don Allah ka." Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannuwa cikin tsare gida ya ce, "Khadija, wannan shine irin tarbiyyar da na baki kenan? Har kin yi girman da zaki fara riƙe waya kenan ba tare da na sani ba?" Hawaye Iman in ta fara yi kanta a ƙasa, ita kam ji ta yau da ma ƙasa ta tsage ta shiga ciki, don wallahi ba ƙaramin kunyar munafurtar mahaifin nata da take yi ta ji ba. A fusace fice ya bar ɗakin. Ko da ya fita falo ya ga Sadam wanda suke zaune da Ammi, da alamar zance suke mai muhimmanci. Sadam kallo ɗaya wa Khalil ɗin ya ɗauke kai ba tare da ya gaishe shi ba. Shi kuwa Khalil part ɗinsa ya wuce direct. A hankali Sadam ya sauka daga kan gado kan kujera kamar ma zai kuka, haka yayi kneeling a gaban Ammi, kansa a ƙasa ya ce, "Ammi, dama cewa ne tunda da yanzu aure saura few months Iman su yi waye, so nake dan Allah mu yi wancan maganar da aka ce in bar ta har sai ta girma." Ammi kallonsa ta yi sannan ta ce, "Haka ne son, kamar yadda na yi maka alkawarin in dai har Iman tana son ka za ka aure ta. Ina nan sane da wannan batun kuma insha Allahu Iman matarka ce. Ina so ka ɗan yi haƙuri ta ƙarashe makaranta, idan ya so sai mu yi maganar idan ta gama, idan ma ta kama sai a saka lokaci kawai lokacin da za mu yi magana ɗin ko?" "To Ammi, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Daga haka yi miƙe ce, "Ammi, yau me aka girka a gidan? I'm hungry." Harara Ammi ta wurga masa ta ce, "Ni fa ban yi girki da kai ba, ka je can gidanku ka ci a can." Sadam murmushi bai ce komai ba ya nufi dining. Buɗe wa matsin yayi ganin couscous da vegetables ya zube a plate ya zauna yana ci. Khalil ko da ya shiga ɗakinsa kashe wayar Iman ɗin yayi gaba ɗaya, sannan ya tura sim ɗinsa. Ita wayar ɗin ya sata a sim.
Rage kayan jikinsa ya rage daga singileti sai boxer kaɗai a jikin nasa. Sumar da ke kwance kafafuwansa wanda ma suka yi lub-lub da su ne suka bayyana. Wani irin pink towel ya janyo ya cire rigarsa. A nan ne ma na ga six packs ɗinsa. Wow, gaskiya guy ɗin ya gama haɗuwa. A can ƙirjinsa ma wasu gashi ne suka yi wa wajen ƙawanya, wanda suka ƙara ƙawatar da wajen. Abun ba a cewa komai dan Khalil dai ya haɗu ta ko'ina. Ɗakin nasa ma kaɗai abun kallo ne, don za ka rantse ɗakin amarya ne, kuma amaryar ma 'yar gata. Don tabbas mahaifinsa Rashid Khan ya yi ƙoƙari, don yanzu ne ma na tabbatar da cewa za ka cika alƙawari ɗaya da ka ɗauka na cewa zai bai wa Khalil da Najma gatan da bai ba su a baya ba. Toilet ɗinsa wanda ya gama haɗuwa ya faɗa ya sakar wa kansa shawa, sai da ya ɓata 30 minutes wajen wanka kafin ya fito. Bai ɗauki wani lokaci wajen shiri ba, yau ma cikin wata ash color ɗin suit ya shirya, wacce ta fito da asalin kyawunsa, sai tashin ƙamshi yake. Haka ya fito. Har a lokacin Sadam zaune yake a falo suna hira da Abdul, wanda ma yanzu dawowarsa daga aikin. Sadam yana ga fitowar Khalil ɗin ya ɗauke kai, ya shiga latsi-latsen wayarsa. Shi kuwa Abdul with respect ya gaida yayan nashi. Khalil motar sai ya ɗauka ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Asad kuwa tun sanda ya jiyo muryar Iman cikin waya tana ta magiya, ya fahimci cewa yau dai kan dubun bebinsa ta cika. Ƙila kama ta aka yi tana wayar. Hakan ya sa ya shiga tashin hankali, wanda har ya yanke shawarar kawai gara ya je wa iyayensa magana su nema masa aurenta. Duk da cewar shi har yanzu bai san gidansu Iman ɗin ba, amma dai ya san a hankali zai gano gidan nasu, tunda ai ba wani abu mai wahala ba ne, tunda cousin ɗinsa ta san halin da Iman ɗin ke ciki. Da wannan tunanin ya miƙe ya yi wanka ya shirya cikin jallabiya, ko wando ma bai saka ba, don penis ɗinsa ma ciwo take masa sosai, more especially inda fatar gurin ya ɗan ƙwaile. Sai tashin ƙamshi yake, haka ya fita kamar ɗan kaciya. Ma'aikatan gidan nasa ma sai kallo yake tafiyar yadda yake tafiya, suna kallon ɗan abin sun gane cewar akwai damuwa. Asad dai kan dai bai san ma suna yi ba, rumfar da ake aje motoci ya nufa. Ɗaukar wata sabuwar mota wacce ba a taɓa ko hawanta ba ya fice daga gidan. Ai kuwa nan 'yan aikin gidan suka shiga tsegumi, ko dai sanda ma yake yaro ma ba a yi masa kaciya ba ne sai yanzu ne aka yi masa kaciya, ko kuma waye mutu waye dawo. Ganin babu inda za su samu amsar tambayar tasu suka gaji suka yi shiru. Kuma kun san an samu an ce an ce ba a rasa an ce an ce. Don aka samu abun cewa sai ku ga ana ta cewa, musamman ma aka samu cewar ɗin a inda ma ba yadda za a yi a magance matsalan cewa ɗin. Don haka dai ku daina cewa an ce an ce, don an ce an ce masifa ce babba. Allah ka raba mu da an ce an ce, duk da dai yanzu shine ma ya fi tasiri. Khalil ko da ya fita wani sto ya tsaya na kayan abinci da sauran abubuwa. Sai da ya tsaya ya sayayya kama aka jibge masa su a motarsa. Daga nan ne ya wuce wani waje ya sayi atamfofi da su laces da sauransu ya ɗauki hanya. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Mubina. Mai gadi ya sa ya shigar da kaya, sannan ya ce yana nema masa izini yana son ya shiga gida. Ba da lokaci ba mai gadin ya dawo ya ce an ce ya shiga. Khalil da sallama ya shiga gidan, har ma ƙasa ya duka ya gaida Ummu, da murmushi ta amsa mishi. Bayan sun gama gaisawa ta ce, "Khalil, ai wannan abubuwa haka sun yi yawa sosai." "A'a, babu komai Ummu, dama na ce zan zo ne in gaishe ki. To ni zan koma, amma insha Allah bayan wani lokaci zan dawo." Miƙewa Khalil ke da wuya sai ga Safna ta banko ƙofar falo ta shigo cikin rashin kunya ta ce, "Iye, lallai kam zargina ya tabbata, wallahi kin ji kunya Ummu. Wato dama da gaske ke ɗin ce kika asirce Khalil ya rabu da ni? To wallahi yau sai mun yi bura uba kuma ma sai na miki." Ummu wacce haƙurinta ya ƙare wani irin wawan mari ta ɗauke Safna da shi. "Kun san mai haƙuri bai iya fushi ba ko?" Cikin fushi ta ce, "Kun kai ni bango ke da mahaifiyarki, ba wai tsoron ku nake ji ba fa. Ina yin ƙawaici ne saboda haƙƙin maƙwabtaka, amma na ga ku ba ku san mahalarci ba sam ko?" Safana wacce ta dafe kunci ɗagowa ta tana nuna Ummu da yatsa ta ce, "Wallahi sai na ci." Ai bata ƙarasa ba Khalil ya mata wani wasu double slaps ɗin, ai kuwa sai da ma ta ga taurari, babu shiri ta sa kuka ta fice daga gidan. Waya ta ɗauka ta kira mahaifiyarta wacce ma bata gari, ta yi tafiya zuwa garin Yola. Nan ta faɗa mata komai da komai da ke faruwa. Cikin faɗa ta ce, "Ai za ta sani wallahi, duk sanda ma ta dawo sai ta sa an sake ta, kamar yadda ma aka sake ki, sai na sa ita ma an sake ta." Khalil haƙuri ya baiwa Ummu tare da yi mata alƙawarin duk inda Mubi take zai nemo ta kuma zai tsaya mata sai an ƙwatar mata haƙƙinta gun wanda ya yi mata wannan tozarci. Ummu ta ji daɗi sosai, daga haka suka yi sallama ya bar gidan.
To mu haɗu da ku a littafi na 17 wanda tare suke da na 16 don jin yadda za ta kasance, kuma ina mai baku haƙuri na jinkirin da aka yi wajen kawo wannan labarin. Safana Borno ita ce ta rubuta labarin wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi ko.